Tuntuni.
Ina can ɗan tasi ɗin nan shi ba ta mun lokaci.
Ai ku da irin wa'annan abokanai. To, Ahmed dai ya zo.
To, ya aka yi?
Ummi da Abba. An kaɗar da su.
To, alhamdulillah.
Allah mun gode mu.
Ki ce za mu ci karan mu babu baka.
Kwarai, mu sakata mu wala mu bararraje, suna macuwari ma yanzu haka.
Yanzu yaya kuka yi da shi?
Dama ya ce 50,000 suka yi da shi, amma yana so wai ka dawo in gaya maka a ji abin da ya kamata a bashi.
Ba za a bashi 50,000 ba.
Nawa ya kamata?
Za a bashi naira na kukan naira 150,000. Yanzu ni zan wuce banki.
Eh.
In fito da 150,000.
Gaskiya ya kamata.
A zo a bashi.
Shi kuma tunda in ka je banki sai ka ja 200 kenan. Shi ma ana bai kamata a bar shi haka ba.
Ai ya kama ya 50 ɗin ba.
Yawwa, ka gani?
Ya ce ya samu kanin babansa sai su ci su sha. Kai na sai.
A kuma Bashir, me kawai na magana? Kuɗi nake so ka bani.
Me za a baki?
Kuɗi. Namiji na.
Kuɗi? Hajiya kenan. Hajiya, me yasa ake son a dinga tsakurar kuɗi babu dalili ne? Ai ta tsakurar kuɗi, ai ta tsakurar kuɗi, abin yayi yawa. Haba.
Me kake nufi da ana tsakurar kuɗi, ana tsakurar kuɗi? Kuɗin mijina ne ba zan ci ba? Wa ke da gadon yanzu in ba ni ba?
Ni ba da gado. Ko kuce shi kenan kin mai da ni bankin bakilas.
Kana da
yaushe da kin motsa, kin motsa, kin ɗebo ɗan kulubotin ki kawai sai ki zo ki ce ki a baki kuɗi.
Oh, abin da zaka ce kenan ko? Kana da gado, haka ni ma ina da gado tunda matarsa ce ni. Ni ka bani kuɗi kawai, abin da na sani kenan. Ka je banki ka ja kuɗi ka bani. Yawwa, shine abin da ya fi damuna.
Ba za a shiga bankin ba.
Me kake nufi, Bashir? Ba za a shiga bankin ba?
Ba za a shiga banki ba.
Hey, lalle kuɗin mijin na? Sai a ce an ƙi a bani? Duk fa ƙaryan haukan ka fa Bashir fa, baka isa ba fa ka hana ni kuɗin nan.
Manya masu kuɗi, wato a baki kuɗi ko?
Ƙanana marasa kuɗi, a bani kuɗi.
Wai ko kin fara shaye-shaye ne? Duk abin da zaki yi, an ƙi a baki kuɗin.
Duk abin da zan yi in yi ko?
Duk abin da zaki
Duk abin da zan yi in yi ko? To zan yi kuma zaka ga cikin ni da kai waye cikakken ɗan iska. Sai na nuna maka ni na fi ka iskanci a garin nan.
Allah ma ya tsine wa mutumin da baya tattali. Saboda haka shi yasa har abada baka ne yake gaba da kowa a Afirka. Saboda haka ba za a ba da kuɗi ba.
Rashin adalci. Wallahi ba zan yi ba. Komin ya za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya.
Na san dai baki gane ni ba, amma ni ce.
Oh, lawyer ce?
Eh.
Dala ya haƙuri. Bismillah, zai ki zauna. A'a. Bismillah, bismillah, ga wuri. Ah, sannu dai.
Na san dai kin san abin da ya kawo ni mun kwaje.
Gaskiya na sani.
Akan wannan case na Alhaji Bashir.
Ƙwarai kuwa.
Da aka kawo gurina. So akan case ɗin ya kawo ni. Kuma ni abin da ya kawo ni gaskiya nake so ki faɗa min a jiya. Na san tabbas Ahmed ya faɗa min komai, amma ni na fi so na ji daga bakinki. Domin na ji daga bakinki zan iya sanin me zan yi, domin kar a zo ana zance ke zancen naki daban nasa daban. Kin gane?
A'a, ai ba wani zancen daban tsakanina da Ahmed.
Hajiya kenan. Ai ni na fi so ma na ji daga bakinki. In na ji komai daga bakinki zan san me zan yi, me ba zan yi ba.
To, ai ni a gani na tunda Ahmed ya faɗa miki komai ai shi kenan.
Hajiya, ni ina ganin wa baki yarda da ni ba. Ni yanzu fa na zama ku, ku yanzu fa kun zama ni. Yanzu fa mun riga mun zama ɗaya. Kawai gaskiya za ki faɗa min Hajiya, na san me zan yi. Domin yanzu kin san in baki faɗa min gaskiya ba, ba zan san me zan yi ba, zan san me ba zan yi ba ko.
Shi Ahmed ɗin ina yake?
Ahmed, mun haɗu da shi ne ma? Tun ranar nan dai da ya zo ya min bayani ya sake zuwa, tun sannan ban kuma ganin sa ba. Shi ya sa ai na zo ne na ji komai daga bakin ki.
Me ke tsakaninku da Ahmed?
Ah, Ahmed? Nothing. Kawai ran nan ina office sai na gan shi ya kawo min wannan case ɗin. Na ce to no problem, ni zan yi
Yanda kike magana shi ne kamar kin san shi for long.
Ah, ba, ban san shi ba.
Ni dai zan faɗa miki abin da ya faru. Lawyer, me na gani a jikin card ɗinki ma?
Zan iya faɗa miki everything da na gani da yake faruwa. Shi dai Bashir ƙanin mijina ne. So ni dai an auro ni an kawo ni cikin gidan nan, na tarar da mata da yaranta biyu.
Gaskiya.
Mutumin nan gaskiya yana da arziki mijinmu, na rufin asiri daidai gwargwado, amma irin ya nuna ma matan shi da yaran shi so haka, ni a gani na fiye da ni. So ni da Bashir mun san yadda za mu yi, muka samu muka kaɗar da shi Alhajin da matarsa da kuma yaransa su biyu.
Dan Allah tsaya. Ban gane kaɗar da shi ɗin nan ba, kin san komai in aka faɗa dalla-dalla ya fi wannan. Kun kaɗar da shi kamar yaya?
To, abin da nake nufi dai shi Bashir dai da bakina. Dan ni yanzu wannan abu ina faɗa miki ne saboda idan case ɗin nan kika yi winning ɗin shi, akwai dukiya mai tsoka wanda ba kya zaton akwai shi a cikin wannan abu daga baya.
A'a.
Kuma ni wannan abun nan ɗin naki zan iya kai ki ƙasan waje ki ƙara ilimi. Inda kin an so mun ƴanci na.
Na gode Hajiya. Gaskiya.
Yawwa. Ni kaɗai ce na rage. Alhaji ya mutu, matarsa ta mutu. Haka yaran ma sun mutu.
So me ya same su da suka mutu? Sun yi hatsari ne ko ɓarayi sun shigo gidan ne ko yaya?
To, lallai na haɗu da lawyer. To amma dai zan faɗa miki dai in dai tun da kin yi alƙawarin zaki taimaka min.
Haba Hajiya, ai mun riga mun zama ɗaya Hajiya, kar ki ji komai a ranki. Mun riga mun zama ɗaya.
To mu dai da ni da Bashir, Bashir shi ya kashe su. Ya kashe Alhaji ya kuma kashe matarsa.
Dukansu.
Eh, haɗa hannu muka yi amma shi ya je yi kisa.
Okay. ‘Ya'ya nawa ne da su?
‘Ya'yansu biyu ne.
Dukansu duk sun mutu yanzu?
Su wannan mun sa wani makashinka, wai shi aminin makashinka ko menene ya take su da mota.
Gaskiya kun yi gaskiya Hajiya.
So yanzu ni dai wannan abu kin ga ba wanda ya rage ne wuce ni.
Kawai
Shi kuma Bashir yana neman ya zo ya tauye min haƙƙina. Shi sa nake so shi ma a san yadda za a yi da shi a ɗaure shi.
ɗaure shi ma za a yi ai.
Yawwa, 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 ashe kin gane a ɗaure shi inda bai da bakin magana, ni inda dama ma yanda za a yi a bashi irin short exercise ɗin na irin, amma ko za a kashe shi ni in dai ba zai fito ba dai shi kenan.
Ke dai ƙyale shi, ɗaure shi za a yi. Ni dai kawai kes ɗin nan ki bar shi a hannuna.
Yawwa, dan Allah sarki ki kire cika alƙawari.
Ni zan
Yawwa.
Oh.
A'a. Bari in zo in sa wannan ya kai.
Wallahi ina shiga gidan ma bata ma gane ni ba. Sai mata dai sallama muka yi magana ta ce na zauna muka zauna. Sai na fara tambayar ta. Kai sai ta fara. Wai ba kunya ma ke da ke. Wai ni na kake su da ni da wani kawunsu.
Har da kawu.
Eh wai kawu.
Kawu.
Wallahi aka ta ce.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ka san ni ban ma san shi ba wannan kawun naku. Amma dai ta faɗa ma da wani kawu.
Kawu nawa?
Eh. Wai adda shi suka haɗa.
Karin babana ne fa.
Don Allah.
Uwa ɗaya uba ɗaya fa.
Ni abin ya ban mamaki kwata-kwata wallahi ban taɓa expecting za ta iya faɗe ma wai ki riƙe amana zan kai ki London. Fata ni ce ma ba ni abin na ta ma abin dariya abin mamaki. Kaga ma kaset ɗin ga shaida.
La ilaha illallah.
Amma wannan kaset ɗin ka ɓoye shi domin shi ne shaidar mu.
Wato, ka ji tsoron mutum a duniya.
Ni dai duk ga dai iyakacin ƙoƙari na da na yi. Kawai abin da za mu yi sai mun haɗu a court ranar.
A kotu ba?
Eh, a ranar Monday. Matan nan, ni na rasa ma me.
La illallah. Wato mutum. La ilaha illallah. Kawu.
Wallahi da kawo. Kawai yanzu dai, Abba, ba na son ka ɓata ranka tunda dai duk an riga an gano zance yanzu dai Allah ya kai mu ranar Monday.
Ba wani abu.
Bakin nan nata da ta faɗa sai ta kuma maimaitawa.
Na gode.
Don Allah kar ka damu.
Ba wani abu.
Abba, san komai ya riga ya wuce ko.
Ba wani abu.
Ranar Monday kowa zai gane kuransa Allah dai ya kai mu kuma kawai Allah ya ba mu sa'a.
Na gode. Ni wallahi ba abin da zan ce sai dai kawai ce na gode.
Mu je ya To ai in ban yi ma ba, to Abba yanzu wa zan yi wa?
Lale lale, yau na ga masoyin raina. Lale lale, yau na ga masoyin raina. Kai kai rinjaye, guna kai ka haye, ko da ka ɓoye, ba na jayayya, ni zanen fidda ƙauna. Wai mai dame ka, duk ka ɗaya fuska, ka bar tsotsar ranka, sona na baka, ni za ni gaya maka ko'ina. Juya ka kalle ni, kar da ka kyare ni, babu batun raini, don Allah ka furta abin da ya dami ka sona.
Raina ya ɓaci, zuciyata ta yi ɗaci, shiga cikin ƙunci, amma na ba laifin mu dole su san raina. Matar babanmu tana su ta cuce mu, ga ta da kyamar mu, san ba ta san mu, ke ce kika nunan ƙauna.
To ai ba haufi, komai yake zafi, ramin ya zurfi, Allah zai yaye, maza tashi ka zo mu ƙauna.
Lale lale, yau na ga masoyar raina. Lale lale, yau na ga masoyar raina.
Kai nake shawa, so kai na baiwa, Allah mai baiwa, shi yayi mana baiwa, ya saka mu tafarkin ƙauna.
Ni ma ina son ki, zan so in aure ki, komai in ya sauƙi, rabo da ke a'a, ai za mu kasance a ƙauna.
Yau na ga masoyin raina.
Lale lale, yau na ga masoyar raina.
Lale lale, yau na ga masoyin raina.
Lale lale, yau na ga masoyar raina.
Ta kasance. Saboda sakamakon haka kotu ta yankewa Hajiya Umma da ƙanin mijinta, an gano su ne suka aikata wannan laifi. Saboda haka kotu ta yanke musu hukuncin rai da rai.
La ilaha illallah, wallahi wallahi tallahi yalla bai.